الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar, rana ta Juma'a, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 20 ga wata na 10 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga wata na 4 miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na shidda. Darasi na shidda. Kuma za mu tashi alfasulu thalithu, fasali na uku a cikin wannan littafi, kuma a cikin babi na farko. Mala ya ce fi ma warada, cikin abin da ya zo ko ya gangaro, min khitabihi iyahu, na khitabin Allah ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan cikin abin da ya zo na magana ta Allah wadda ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauridul mulatafati, magangara ta tausayawa, yanda zance ya zo da siga ta tausayawa zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wal mubarrati, da kuma kubutarsuwa ko barrantar da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga aikata laihi. Siga ta zo da tausayawa, siga ta zo da kuɓutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Annabi bai aikata laihi ba. Mala ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, qauluhu ta'ala, akwai magana Allah Maɗaukaki. Allah ya ce, Afallahu anka lima azinta lahum. Ku diba inda ayar Allah ke bayani da irin siyaƙin da ta zo da irin sigar da ayar ta zo. Allah ya ce, Afallahu anka, Allah ya rangwamta gare ka, Allah shi rangwame gare ka. Lima azinta lahum, ya kai manzan rahama, dan mi kai izini ga wannan munafiƙai sun zo da uzurka na ƙarya? Annabi bai san gaibi ba, sai ce ku zamna, tun da lalura ta hana muku tahiya yaƙi, ku zamna ku. To ashe da yawa daga cikin su daman ƙarya ne, ba wani uzuri na gaskiya wanda ya hana musu hita yaƙi, kamar yadda Suratul Tauba Allah ya bayani. Kuma daman sun shirya, sun tattamna na cewa su ta wajen manzan rahama, in ya ce su zamna, daman zaman za su yi, in ma ya ce kar su zamna, to daman ba za su ta ba, zaman ne su za su yi. To shi yasa yanzu da Annabi ya karɓi wannan uzurin nasu, sai wannan uzurin dama haka ne abin da suke so a ce su zamna.
Tare da cewa ko annabi ya ce su ta yi, daman zaman ne su za su yi. To shine Allah ya ce dan me kai izini da su, da ka bar su har ya tabbata gare ka, ka gano wanda suke da gaske ne kuma ka gano wanda suke makaryata. To ku dubi yaƙin aya, Allah ya ce afa Allahu anka, sai da Allah ya gabatar da nunna tausayi ne ga manzon rahama da nunna ƙauna ta ga manzon rahama, sannan kuma an ka biye ma cewa da dai bai musu izini ba. Qala Abu Muhammad, Abu Muhammad ya faɗa Makkiyu, ƙila ya ce haza wannan iftitahu kalamin, wannan mabuɗin zance ne. Afallahu anka, wannan mabuɗin zance ne. Bi manzilatin aslahaka Allahu wa azzaka Allahu, matsayinsa kaman matsayinka ce aslahaka Allahu, Allah ya gyara sha'aninka, ko ka ce mutum a'azzaka Allahu, Allah ya buwa yadda kai, ma'ana Allah ya ɗaukaka ka. Wanda wannan ko ga al'adarmu mutane masu daraja kowane da irin salon girmama shi da ake yi in za a ga yadda shi, irin su saraki da irin gaisuwar da ake musu, su ranka ya daɗe da sarwarsu, malum mama da irin gaisuwar da ake musu, masu mulki, masu wadata, kowane za ka samu da irin gaisuwar da ake mishi. To shine wannan mala ya ce bi manzilatin aslahaka Allahu wa azzaka Allahu, kamar irin yadda ake faɗa ne ga mutane. Qala Auf bin Abdullah, Auf da Abdullah yana faɗa ya ce akhbarahu bil afwi, Allah ya labarta ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya labarta mai da ya mai afuwa. Mana sai da Allah ya labarta mai cewa an yi maka afuwa, an rangwamta ma, an yahe maka. Qabla an yukhbirahu, tun gabanin Allah ya labarta mai bizambi da laihi. Wa haka as-Sarmaqandi, Imam as-Samarqandi ya hakaito an ba'dihim, daga sashe daga cikin malumma, anna ma'anahu, sun ka ce ma'anar wannan magana ta Allah da Allah ya ce ma annabi afallahu anka lima azinta lahum, ma'anar wannan shine afaka Allahu, Allah ya baka lafiya, ya salim alqalbi, ya kai mai kubutattar zuciya, ya kai mai wankakkar zuciya, ya kai mai zuciyar kirki, ya kai mai zuciyar take kubutatta daga aikata laihi, kubutatta daga rashin lahiya. Lima azinta lahum, dan mi kai izini gare su ya kai manzon rahama. Qala mala ya ce walau bada'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya soma ma manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bi qaulihi, da a ce wannan zance shine ya gabata. Wani zance? Da Allah ce lima azinta lahum, dan me kai izini gare su, sun zo da uzuri na ƙarya, annabi bai san gaibi ba, sun ce suna so a ba su damar su zamna, to annabi bai san gaibi sai ce su zamna. To sai Allah ya ce lima azinta lahum, dan me kai izini gare su. To amma gabanin Allah ya ce dan me kai izini gare su, kaga sai da Allah ya gabatar da mi afallahu anka. To shine ma ya ce da Allah ya gabatar ma annabi da wannan gaba na cewa lima azinta lahum, dan me kai izini gare su, la khafiya alaihi, da an ji ma annabi tsoron ai yanshaqqa qalbahu, zuciya annabi ma tana iya ta tsage. Da ana ji ma annabi tsoron cewa zuciyar shi ma tana iya ta tsage min haibati hadha kalam, saboda haiba, ƙwarjini, girman wannan magana, ta yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yahi kowa jin tsoron Allah, yahi kowa taka tsantsan ga sha'anin Ubangiji. Inda kai tsaye ayar ta nuna zargi gare shi, dan me kai izini gare su, Da haka ne Allah ya gabata suwa ga annabi, to shine mala ya ce da ana ji ma annabi tsoron zuciyar shi ma tana iya ta tsage saboda girman wannan magana, saboda haiba ƙwarjinin wannan magana ta Ubangiji. Amma lakin Allah ta'ala, sai dai shi Allah Maɗaukaki, bi rahmatihi, saboda rahmatai, akhbarahu, sai ya labarta ga annabi, bil afwi, sai ya labarta ga annabi, ya labarta mishi da cewa an rangwamta mai. Sai da Allah ya gabatar da cewa an rangwamta ma, ai yahe ma. Hatta sakana qalbuhu, hatta sakana qalbuhu, har sai Allah ya natsar da zuciyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya samu natsuwa. Thumma qala lahu, sannan daga baya sai Allah ya faɗa gare shi, lima azinta lahum, dan me kai izini gare su ya kai manzon rahama? Bitakhallufi, na maye wadda sun kai ba su ta yaƙi ba, dan me kai musu izinin cewa su zamna? Ai da ka bar su hatta ya tabayyana laka sadiqu, sai ya bayyana gare ka mai gaskiya, sai mai gaskiya ya bayyana gare ka, wanda lalle uzurin shi na gaskiya ne, fi uzurihi, a cikin uzurinsa, sai ya bayyana gare ka wanda yake mai gaskiya, fi uzurihi, cikin uzurinsa, min alkazibi, daga wanda yake makaryaci. Saboda ka bar su da abin sai ya bayyana gare ka, kamar da ƙarshen aya Allah ya karantar da mu. Malace kun ga wafi haza, a cikin wannan khitabi da Allah ya yi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, yana karantar da kai min azimi manzilatihi inda Allah, yana karantar da kai ne girman matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah. Zai karantar da kai girman matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah. Ma la ya khafa, abin da baya ɓoyuwa. Dama wannan matsayi na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam baya ɓoyuwa ala zi lubbin, akan dukkanin ma'abuci hankali. Fasali na uku zaka dibi, akan dukkanin ma'abuci hankali, matsayin annabi a wurin Allah baya ɓoyuwa gare shi. Wa min ikramihi iyahu, a cikin girmamawa Allah wadda ya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa birrihi bihi, da kuma yadda Allah yake mu'amalantar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Domin ainihin birri shine biyayya, da'a. Mun gane ko? To ba za ka ce yadda Allah yake da'a ga annabi ba, a sai dai ka fassara shi yadda Allah yake mu'amalantar manzan rahama. Yalla mun fahimta, yadda Allah yake mu'amalantar manzan rahama, yadda yake manzan rahama dukkanin abin da manzan rahama yake so. Wanda wannan ma yanqati'u, abin da ke zuwa yankewa, duna ma'arifati gayatihi, kafin a kai zuwa ga sanin ƙarshensa. Niyatul qalbi, na abin da zuciya take ratayuwa da shi. Ainihin niyatul qalb shine abin da da za a cire shi, kamar wasu jijiyoyi na wanda suke rataye da wuya da zuciya kai, da za a kace su, zuciya tana iya abin nan, shikenan mutu yana iya mutu. Shine niyatul qalb, abin da shi zuciya take ratayewa da shi. Mala ya ce alal nifdawihi ya ce zahaba nasun, wannan sunan malawi ne, nifdawihi. Qala nifdawihi ya ce zahaba nasun, wasu mutane sun tayi da cewa ila annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sun tayi da cewa wai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam mu'atabun bi hadhihi al-aya, wai kamar an zarge shi ne a cikin wannan aya. Amma wannan zancen nasu zance ne mai rauni wanda ba haka ba. Shi yasa mal ya ce hashahu min zalika, Allah ya tsare manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga aikata abin da za a cewa Allah ya zarge shi. Mun gane, kaga wurin ko? Mal ya ce bal yanda dai al'amari yake a cikin fiqhu wannan aya, kana shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance mukhayyaran, zabi Allah ya bashi, Allah ya ba manzan rahama sallallahu alaihi wasallam zaɓi. Falamma azina lahum, lokacin da annabi yayi izini ga su abin nan munafiqai za ta yaƙi na Tabuka, sun ka ta kama annabi uzurka na ƙarya. To saboda manzan rahama bai san gaibi ba, bai san gaibi ba. To lokacin da ya musu izini cewa su zamna, a'lamahu Allah ta'ala, sai Allah ya sanar da manzan rahama sallallahu alaihi wasallama cewa annahu law lam ya'dhan lahum, da ma a ce bai musu izini ba ko da sun ka nemi annabi ya ba su damar su zamna, da a ce annabi bai ma ba su wannan dama ba na cewa su zamna, la qa'adu, da zama su za su yi, da ba za su ta yaƙi ba, da za su yi zaman su, linifaqihim, saboda munafikcin su. Saboda man deja kakin zo wajen manzon rahama, kamar yadda mun sha bayani cikin suratul Tauba, kakin su zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, daman sun tattauna wa junan su, ku taya mu tai wajen Muhammad mu haɗa mu uzurkan mu na ƙarya, iya ba mu dama, daman abin da muke so kenan, zaman mu za mu yi. In ma ya ce mu tai, to ba za mu tai ba, za mu yi zaman mu. Daman da ya kakin su ta wurin manzon rahama haka sun ka yanke hukunci. To shi yasa yanzu da manzon rahama sun ka zo ya ba su wannan dama na su zamna, daman kaga dama abin suke so kenan. To shine sai Allah ya ce ai da ka bar su har ya tabbata gare ka, ka gano gaskiyar su, to da ko da ka ce ma su zamna, ai ko da ka ce da su zamna, a zama su ma za su. Mun gane ko? Annahu law lam ya'dhan lahum laqa'adu linifaqihim, ko da annabi ya ce su zauna ba, wallahi da za su zauna saboda mina hakkin su. Wa annahu, kun ga shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ya ba su izinin cewa su zamna, la haraja alaihi, babu lahi gare shi, fi iznihi, fi izni ko fi izinin lahum, a cikin izinin da ya ba su na cewa zauna, babu lahi gare shi, saboda shi bai san gaibi ba, sun kama uzurkan su ne sai ya karɓa. Qala al-qadi, qala al-faqih al-qadi Iyad, al-qadi Iyad yana fada, waffaqahu Allah ta'ala, Allah ya datar da shi maɗaukaki. Me yake fada? Yace yajibu alal muslimi, ya za wajibi ga musulmi, almujahidu nafsahu, mai iya ƙoƙari wa kansa, mai iya ƙoƙari wa ransa, wanda addinin Allah a gaba gare ko yana iya ƙoƙari ya san addinin Allah, to ya za wajibi gare shi. Ar-ra'idi, ma ma'ana ar-ra'idi? Wanda yake horarre, an hore shi bilizami shari'a, da ligizami na shari'a ta addinin musulunci. Alkhuluqahu, wannan ya kasance shine ɗabi'arsa, ko ka ce ya kasance ɗabi'a ta ne. Menene ɗabi'a ta? Shine ayyata addaba, ya ladabtu bi adabil Qur'an, da ladubba na alqur'ani. Mun gane ma'anar? Mala ya ce ya zan wajibi ga musulmi mai ƙoƙari wa kansa, wanda yake an horarre ne, an hore shi da kama ligzami na shari'a ta addinin musulunci, ya kasance wannan shine ɗabi'a tai. Menene zai kasance ɗabi'a tai? Shine ayyata addaba, ya ladabtu bi adabil Qur'an, da ladubba na alqur'ani. Mun gane, ya ladabtu da ladubba na alqur'ani fi qaulihi, a cikin zancensa, maganarsa ya zan abin da irin usulubi ne wanda ƙur'ani yake zawa da shi. Saboda idan kun dibi ƙur'ani, akwai usulubin da yake kiran mutane a kai. Dukkan gara ba a kai da Yahudu ba, ga Fir'aunu, za ga wani lokaci yadda Allah yake magana da su, yake khitabi da su. Mun gane ko? To balantana mutane masu daraja, to balantana tsololuwa a kai ga manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To ya zo wajibi gare shi ya ladabtu da abin nan da ladubba na alqur'ani fi qawlihi, a cikin zantansa, wa fi'lihi, haka ma a cikin aikinsa, wa mu'atatihi, da baya suwa shi in zai ba suwa, ya ne qur'ani ya ladabtar da shi wajen miƙawa da sarausu. Duka wannan, in ma ba da ilimi ne, in ma miƙa abu ne, duka dai ya ladabtu da wannan. Wa muhawaratihi, da kuma muhawarorinsa, tattaunawarsa, maganarsa, Ba da amsarsa, ai mai magana ya zai ba da amsa. Duka wannan ya ladabtu da ladubba na alqur'ani. Fa huwa, saboda shi alqur'ani, wannan fa huwa ad-damir ya'udu ila alqur'ani. Mun gane ko? Shi ne ma ce fa huwa, saboda shi alqur'ani unsurul ma'arif. Ma ma'ana unsurul ma'arif? Kama kace shine asali wanda da shi ake sanin gaskiya, shine asali na al-ma'arif wanda ake sanin gaskiya da shi, al-haqiqiyya, gaskiya ta haƙiƙa. Shi qur'ani shine asali wanda ake sanin haƙiƙanin komai wanda yake na gaskiya. Mala ya ce wa rawdatul adab, kuma qur'ani shine rawdatul abin nan, rawdatul abin nan adab, shine rauda, fadama, ko kace dausayi na ladubba addiniya, na addini. Shi alqur'ani shine dausayi na ladubba na addini, da shi ake sanin ladubba na addinin musulunci. Wadunawiyya, haka ma ladubba na zamantakewar duniya, duk ƙur'ani shi ke karantar da kai duka wannan ladubba. Wal yata'ammal, mal ya ce kuma ya lura har yau, shi ba shi musulmi ya lura da mi hadhihi mulatafati abin ajiba, wannan mulatafa abin nan lausasawa al'ajiba mai ban mamaki, fi su'ali min rabbil arbab, tambaya wadda ta hito daga Allah Ubangijin kowa da kowa. Ainihin arbab, mun sa arbab, duk wasu wanda ake ganin shugabanni, shi yasa abin bauta ake kiran su arbab ko arbaban min dunillah. To duk wani wanda ke gani babba ne, saboda lugha ta farisiyya su arbabu suna ɗauka ta da kamar su ar-ra'is ko al-malik ko as-sayyidu, shugaba kenan, wani mai mulki, shugaba mai mulki ko wani irin jagora, suna kira shi arbab. To qur'ani ma ya zo da arbab, jam'i na rabb, arbab, abubuwan da ake riƙa a bar Allah ko. To duk girman mutane, duk matsayinsu, Allah shine ubangijin kowa da kowa. To ku diba, Allah shine ubangijin kowa da kowa, ku diba tambaya wadda ta hito daga Allah, yana tambayawa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan bayanai, duka malam yana ta koro bayanan malumma ne dangane da afallahu an kalima azinta lahum, duka wannan zatuka da muke gani. To shine malam ce yana da kyau musulmi ya ladabtu da wannan irin ladubba. Bayan wannan kuma ya ce ya lura da lausasawa ta Ubangiji mai ban mamaki a cikin tambaya wadda Allah ubangijin kowa da komi yayi, almun'imi alal kulli, wanda shine mai ni'imtarwa akan kowa, kowa da komi Allah shine ke ni'imtar da su. Almustaghni anil jami'i, wanda yake mawadaci akan komi, ya wadatu da kowa. Mun gane ma'anar? Allah ya wadatu daga barin kowa. In kowa da kowa suna son su ce su yi tawaye ga Ubangiji, ya wadata daga barin su. Wa yastathiru, wannan yana zabar suwa ne ma fiha, abin da ke cikin wannan amsa da a wannan tambaya da Allah ya ga annabi, min alfawaid, na fa'idodi. Ma'ana yana zaburar da mu abin da ke cikin wannan tambaya na fa'idodin za mu samu masu yawa. Wa kaifa, kadiba ta yanda ibtada Allah ya soma bil ikrami, sai da Allah ya soma da karrama annabi da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, qabla al atbi, gabanin zargi ya zo baya. Mun gane ma'anar? Gabanin a tuhumi cewa ya aikata wani abu na laihi, kaki ya biyo baya, sai da mi ya gabata? Sai da karamci ya gabata. Yalla mun fahimta. Wa anasa bil afwi, kuma Allah ya ɗebe ma annabi kewa bil afwi, da cewa ya rangwamta mai. Anasa kama ɗebe kewa, sai da Allah ya ɗebe ma annabi kewa da cewa an rangwamta ma, ai ya hema, qabla zikra dhanbi, gabana ambaci laihi, gabana ambaci wani zunubi. Mala ce in kana thamma zambun, in ma ya kasance akwai zunubin ma, shine in kana thamma zambun, in ma ya kasance akwai laihin, kaga sai da Allah ya gabatar da mi, an gafarta ma, ai yahe maka, an rangwamta ma, gabana a ambaci mi, a ambaci laihin da yi. To shine mala ce in malahin akwai shi. Mala ce wa qala ta'ala, Har wa Allah madauki ya faɗa, Allah ya ce walaula an thabbatnaka, ba dan da mun ka tabbatar da kai ba ya kai manzon rahama akan gaskiya, akan shari'a ta Allah, ba dan da mun tabbatar da kai da wannan ba ko. Allah ce laqad kitta, tabbas haƙiƙa kitta kayi kusa, tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa ga son ransu, shay'an qalilan, karkatawar take kaɗan ne. Mun gane ma'anar. To kaga shi ma wannan kamar irin afallahu anka ne lima azanta lahu, irin sharhin bayanin da malai ya kawo ne, sai da Allah ya gabatar da rangwame yahiya gabana ambaci mi a ambaci laihi. To sai malai ya ce kamar yadda nan gashi Allah ya da ya gabatar da tabbatar da annabi kakin ma a ce ka karkata zuwa ga biyar sarransu, sai da Allah ya mi, sai da Allah ya tabbatar da kai. Tunda Allah ya rage gabatar da tabbatar da kai gabanin biyar sarran wasu, to ana samun ya abi sarransu. Yana mun fahimci fikihun ayar, fikihun ayar abin da ayar take karantar da mu, sai da Allah ya gabatar da cewa ya tabbatar da annabi akan daidai, akan biyar shari'ar shi, sannan an ka kawo bayanin cewa ya kusa ya dan bimi, ya dan karkata zuwa ga biyar sarransu. To saboda tabbatar da shi da an kai, shi ke hana yami ya bi sarransu aiwa. To shi ne kenan in ya kuyi tadabburan ayoyin da ku gane cewa lalle manzon rahama dan gata ne, saboda inna fadlahu alayka abin nan azima. Na'am. Qala ba'dul mutakallimina, qala ba'dul mutakallimina, su ne mutakallimina? Su ne ake kira da ahlul kalami, hum alladhina i'tamadu fi isbat al-aqidati ala al-aqli. Su ne wanda su suke tabbatar da, babu shi cikin littafi na ga kuna dan kallo, kamar su ne wanda suke tabbatar da aqida su ga hankali, abin da hankalinsu ya basuwa to menene tabbatacce ne, abin da hankali bai basuwa ba to bai tabbata. Yalla mun fahimta kenan, su da hankalinsu ne suke auna mi, suke auna shari'a. In abu ya dace hankalinsu ya hakaito musu shi, suna tabbatar da shi. Su ne ahlul kalam. Shi yasa za ka samu su ba su yi kai ɗaya ba cikin aƙidar tasu, akwai rabuwar kanu ƙwarai. Saboda hankali wannan tabbatar da wani hankali wani ha sai ya kore. Ai hankulan mutane akwai bambanci ko a gani. Iya zan hankali da hankali ne ake auna shari'a, to kowa ya shi hankali ya shi ra'ayi ne ku, saboda kai kana da abin da hankalinka yake hankalto maka, wancan ma yana da, wancan ma yana da. Da shi yasa ba hankali ba ne ake saya ita shari'a, shi hankali biyar shari'a ne da shi, ba wai ita shari'a ke bi hankali ba. Na a ce in abu ya dace da hankali to shine shari'a. Ita shari'a ba ruwanta da hankalin mai hankali, saboda duk mai layayen hankali ya san shari'a tabbatatta take, amma wanda hankali ne akwai matsala cikin hankalinsa, kaga ba zai dace da biyar shari'a ba ku, sai ya ga shari'ar nan ta saba ma abin da ya fahimta, abin da ya sani. Na shi yasa shari'a ita biyarta ne ake yi, hankula biyar shari'a ne suke yi, saboda ta dace na da hankalin kowa mai wanda ke da mai lahiyayya hankali. To kaga nan sai an ka bar su abin nan mutakallimina ahlul kalam. To shi malai haka to mana ya ce qala ba'dul mutakallimina, sashi daga cikin al mutakallimina suna faɗa, sun ga ce ataballahu al anbiya'a salawatullahi alaihim, Allah ya yi zargi da annabawa, yaban Allah da amince tabbata gare su, ba'da zallati, bayan tuntuɓe da sun kai, bayan tuntuɓe da sun kai sai Allah ya ɗan zarge su ga wasu abubuwa, kamar yanzu misali da Allah ya bayani wa zannuni idh dhahaba mughadiban da sarwarsu, kaga ya ɗan mine ne, kamar ya ɗan tuntuɓe ne kaɗan, sai Allah ya zarge shi akan tuntuɓen da ya yi. Fashtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin. Kamar shine malai yake sai hakaito na cewa Allah ya zargi ga annabawa bayan ƴar tallaɓe da sun samu. Ya ce wa ataba nabiyana sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya yi zargi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam qabla wuqu'ihi, amma wannan tun gabanin abin ya abku, tun gabanin abku abin kenan su ma sun tada cewa mi tun gabanin abin ya abku Allah ya tabbatar da shi akan abin, shi yasa abin ma ba zai abku ba. Saboda mi?
Liyakuna zalika, domin wannan ya kasance ashaddal intihai, ya kasance shine mafi tsananin kiyayewa. Tun gabanin kuskuren ya zo sai an karantar da kai hau akwai kuskuren. Kan misali a ce ma hayyan nan idan ka bi wuri kaza akwai rame wuri kaza, akwai alamar da an ka yi an aza wani abu mai nuna ma akwai rame. Kenan ana son a karanta da kai mai da ka kai wurin na kai mi ka kiyaye. Kenan faɗa ma da an kai shi ke sai ya kai tsananin kiyayewa akan abin, bisa baka sani ba sai ka zo ka tarar da abin. Saboda yanzu in kana tahe ai ka san rami hadari ne, ka san rami hadari ne, to baka san da shi ba sai da ka zo gab ka gane shi, za ka faɗa mai ba za ka faɗa mai ba, sai ka yi mi, sai ka yi kwana. To amma gabanin ma ka zo an faɗa ma akwai rame wurin nan, kenan ya yi tsanin kiyayewa kakin ka zo da ya ka san da shi, sai ka ɗan gwabce mishi. To shi ne nan malai yake so ya karantar da mu zancen su na cewa Allah ya zargi annabi, ma'ana ya tunatar da shi kenan laihin tun gabanin abkuwar shi. Wannan domin me ya kasance shi ne mafi tsananin kiyayewa wa muhafazatan, da kuma shi ne mafi tsananin kiyayewa li shara idil muhabba, da sharuɗa wanda suke na soyayya, ko daga sharuɗa wanda suke na soyayya. Wa hazihi mal ya ce wannan kuma ghayatul inaya, shine kai makula wajen kulawa wadda Allah yake yi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan al'inaya ki abin nan kulawa, al-intihai shine kiyayewa shi ku na kusan abin nan ma'ana guda ko wannan abin nan inaya shine abin nan kulawa ta musamman, amma intihai amma kiyayewa da kyau. Malati sun Manzur, sannan ka yi dubi kaifa bada'a, yanda Allah ya soma bisibatihi, da tabbatar da manzan rahama da yayi, wa salamatihi, da kuɓutar da shi da yayi, qabla zikiri, tun gabanin a ambaci ma atabahu alai, abin da an ka zarge shi akai, wa khaifa, da kuma ji mai tsoro da an kai na ayyar kana ilaihi, na ya karkata zuwa ga abin nan da an ka hane shi akai. Shi yasa sai an ka bayyana mai shi tun gabanin ma haka ta abuku. Mala ce kun ga wa fi asna'il atbati, a cikin tsakiya a zargi da an kai, bara'atu, akwai kuɓutar da shi. Mun gane ma'anar a cikin bayani na zargi, to cikin bayanin akwai kubutarwa. Mun gane ma'anar? Kamar da Hausa, ko da Hausa akwai irin wannan, kama ka ta zuwa nuna mutum laihin da ya yi, to cikin bayyana mai kin nan sai ka nuna jarumtarsa. Kan misali ka to ka ce yanzu kaga shagon da an ka buɗa mawa ne, shagon da an ka buɗa, inda sakaci na ka yi da duk kayan ga sun lalace, amma da zan ka jajircewa ne ga shi haɓaka yana ta haɓaka, yana ta haɓaka, yalla mun fahimta. To ka kama cikin zargin, ashe ba zargin ba ne za a yi, da a yi menene, dan a yabi mutum ne. Ko ku makarantar ga ta al'amari ya biyan lalace, ba dan da ka jajirce ba wani yanzu nan da ka jajirce da an samu matsala, amma kariban zan da ka jajirce ko miya ko mu hiya da ai kaga cikin zargi an samu me, an samu yabawa, an samu kuɓutar da mutum daga me, daga laihin. To kamar shi abin da suke yi cikin wannan shine ma da tafi a sana'i atbihi, a cikin tsakiyar zargin bara'atu, akwai barantar da annabi. Wa fi tsayi takhwifihi, a cikin nadewar tsoratar da shi, ta aminuhu, akwai amintar da shi. A cikin nadi na tsoratarwa akwai amintarwa. Wa karamatuhu, da kuma karamarsa. Wa mithluhu, malati misali wannan zance, qauluhu ta'ala, shine magana Allah maɗaukaki. Allah ya ce qad na'lamu, tabbas haƙiƙa mun san, innahu, yanda al'amari yake, la yahzunuka, yana bakanta maka rai kai annabi, allazi yaquluna, abin nan da kafirai suke faɗa. Allah ya ce tabbas haƙiƙa mun san yana bakanta ma rai abin da kafirai suke faɗa. Sai Allah ya ce amma ka sani, Fa innahum la yukadhibunaka, ba kai ba ne suke ƙaryatawa, sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai mai gaskiya ne. To kan wannan annabi ya samu damuwa na cewa suna ƙaryata shi, ya suna ƙaryata shi na abin da ya zo da shi. To sai Allah ce hakikanin gaskiya ba kai ne suke ƙaryatawa ba, sun san kai mai gaskiya ne. A ayoyin Allah ne suke jayayya da su, ayoyin Allah ma sun san ayoyi na Allah, amma jayayya ce suke yi. To fiqihun da ke cikin wannan aya kenan, kamar yadda za mu gani. Mala ya ce wannan aya, qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali yana fada, ya ce qala Abu Jahalin lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar sabka wannan aya, Abu Jahalin ne ya fada ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi, inna la nukadhibuka, ya kai Muhammad, mu ba muna karyata ka ba ne, ba kai muke karyatawa ba, walakin sai dai nukadhibu, muna karyatawa ne mimma ji'ta bihi, da abin nan da ka zo da shi, abin nan da ka zo da shi shine muke karyatawa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah saukar da wannan aya, fa innahum la yukadhibunaka. Mala ya ce ruwaya, an ruwaito annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, lamma kadzabahu qaumuhu, lokacin da mutanansa sun ka ƙaryata shi, hazina, annabi ya samu damuwa ƙwarai. Faja'ahu Jibril alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya zo manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi, ma yuhzinuka ya Muhammad, menene yake bakanta ma rai, menene ya fusatar da kai ya kai manzon rahama? Qala, sai annabi ya ce mala'ika Jibril, kazzabani qaumi, mutane na sun karyata ni. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya faɗa ga annabi, ya ce innahum, su mutanenka ka sani, ya'lamuna annaka sadiqun, su mutanenka sun san kai mai gaskiya ne. Mun gane ma'anar? Mutanenka sun san kai mai gaskiya ne, sun san kai duk abin da ka zo da shi gaske ne. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah saukar da wannan aya. Malaci kun ga fa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, manza'un, ma ma'anan manza'un, akwai wata makama, domin an ce manza'un wa huwa ma yarji'u ilaihi ar-rajulu min amrihi, abin da mutum yake koma zuwa gare cikin al'amarinsa kenan, abin da in ka rasa inda zaka sai ka komo mishi ka samu natsuwa. To shine ma ce a cikin wannan aya akwai abin da za a komo zuwa gare shi, wanda yake latifun, mai laushi, latiful ma'khadh, mai laushi, mai taushin kama, wanda in ka kame shi zaka ji daɗi. Min tasliyatihi ta'ala lahu sallallahu alaihi wasallam, na rarrashin manzan rahama da Allah yayi, Allah da kai ne yake rarrashin manzan rahama. Fa innahum la yukadhibunaka, bar su ba kai suke karyatawa ba, ya hankuri, bar su kawai. Kaga cikin wannan aya akwai rarrashe manzan rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah na rarrashin sa. Wa iltafihi fil qawli, da kuma kyautatawa zuwa ga annabi fil qawli, a cikin magana, domin an ce iltaf kuma a ce ihsan, iltafu kenan ihsanuhu fil qawl, da kuma ihsanin Allah wanda ya ga annabi a cikin zancen shi, yayi abin nan ya lausasa ga manzon rahama sallallahu a cikin zance ne. Bi an qarrara indahu, na yanda ya tabbata a wurin Allah, annahu sadiqun indahum, annabi mai gaskiya ne a wurin makahiran, a wurin makahiran annabi mai gaskiya ne. Wannan Allah ne da kai ne yake tabbatar ma manzon rahama. Eh, hankuri, wannan tabbace ne, mun sani, hatta a wurin su kahiran sun san kai mai gaskiya ne, bar su kawai, eh hankuri, bar su. Kun ga Allah da kai ne tabbatar ma annabi wannan. Wa annahu, kuma Allah ya tabbatar ma annabi cewa annahu su ghairu mukadhibina lahu, ba wai suna karyata ga annabi ba ne, ba annabi suke karyatawa da shi ba, sun san manzon rahama mutunan gaskiya ne. Mu'tarifuna bi sidqihi, suna masu tabbatarwa ga gaskiya annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san annabi mutum ne mai gaskiya. Wannan kuma sanin da sun kai ƙaulan, magance, su da kansu suna huɗa haka, wa atiqadan, hatta zuciyoyinsu, ƙudurcin zuciyoyinsu sun tabbatar da annabi mai gaskiya ne. Karka ce wai irin na munafikai ne suna faɗi ne ga baki kawai, zuciya ƙarya ne. Magance haka ma a cikin zuciyoyinsu sun sa annabi Muhammad mai gaskiya ne. Su kansu haka hirai, su kansu kahirai.
Wa kanu yusammunahu, malace haƙiƙa sun suna manzon rahama sallallahu alaihi wasallam qabla nubuwa, tun gabanin ma a bashi manzanci. Abinda sun ka suna ga manzon rahama, sun suna mai al'amin, al'amin suke ce mishi tun gabanin a bashi manzanci. To wannan zancen da Allah ya koro ga annabi, mala ya ce fadafa'a, sai Allah tunkuɗe ga annabi bihaza taqrir, ta wannan tabbatar suwa ga Allah ya ma annabi na kahirai ma ga su da kanshi, gashi da kan sun tabbatar da kai mai gaskiya ne. Wannan zance da Allah koro ga annabi ko, to shine mala ya ce fadafa'a bi hadha taqrir, da wannan sai Allah tunkuɗe ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Mi Allah tunkuɗe ga annabi? Irtimadu nafsihi, na yanda yake samun ƙunar rayuwa, shine irtimadu nafs, yana samun damuwa, irin ƙunar zuciya. Mun san ƙunar zuciya ko? Kaji kana samun damuwa, ayi ma ba daidai ba. To da wannan zance da Allah koro ga annabi, sai Allah tunkuɗe ma annabi duka wannan abin da ke ƙona mai rayuwa. Bisamatihil kazibi, bisimatihil kazibi, na ƙarya, ƙaryata shi da suke yi, na ambato ne da suke yi da ƙarya, damuwar da yake samu abin na ƙuna mai rai. To sai Allah tunkuɗa wannan ga zuciya annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa ja'ala dhamma lahum, sai Allah sai ya wannan zargi ya komo gare su, abin da ake kira ƙeƙai koma kan musheƙiya. To sai Allah me kada wannan zargin zuwa gare su, bi tasmiyatihim, ta yanda Allah ya suna gare su, Allah ya suna musu jahidina, masu jahiyya, masu musu. Sai Allah ya kore abin da suke, abin da yake ga zuciyar annabi na damuwa da sarwarsu da zargi duka Allah ya kore ga annabi, sai an ga juyo wannan zargin gare su. Har ma ga shi sai Allah ya suna musu jahidina, masu musu da jayayya, zalimi ne kuma Allah ya suna musu azzalumai. Faqala ta'ala, sai Allah ya faɗa dan san da haka Allah ya suna musu, Allah ya suna musu masu jayayya, kuma Allah ya suna musu azzalumai. Shine faɗa Allah da ya ce walakinna zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Kaji Allah ya ce a'a, ka bari su azzalumai. Kaga Allah ya kira su da suna mi? Azzalumai. Allah ya ce da ayoyin Allah ne yajhaduna, suke jayayya, suke musu. Ka sai Allah ya kire su da suna biyu, Allah ba su sifofi guda biyu, sunayen su ne, siffofin su ne, azzalumai kuma masu karyatawa, masu jayayya da ayoyin Allah. Mala ya ce wa hashahu, Allah ya tsare annabi sallallahu alaihi wasallam min alwasmi, daga aibi. Allah ya tsare annabi daga aibi. Wa qarraqahum, sai Allah kwankwasa wannan, ya kwankwasa wannan gare su, bil mu'anadati, na Allah ya kire su masu abin nan taurin kai, bi takzibil ayat, na ƙaryata ayoyin Allah da suke yi, haqiqatiz zulmi, mafi haƙiƙanin zalunci shine mutum ya ƙaryata ayoyin Allah. Idil jahadu, malati ta yanda daman shi jayayya, musu da jayayya yana inna ma yakunu, yana kasancewa ne mimman alima shay'a, daga wanda ya san abu. In gaji ana cewa wani na jayayya, to ita daman jayayya ba ta zawwa sai ga wanda ya san abu, musu ne yake yi. Ku fahimci, ƙaryatawa tana nan ga wanda bai sani ba, amma in kaji musu jayayya, to ga wanda ya san wani abu ne, yana da ƙamshin gaskiyar sanin wani abu, amma sai tsaya yana jayayya, ya ce kai wani akwai jayayya. Dama cikin abin da menene, cikin abin da ya san shi ne fa, ya san shi ne tsaya na musu da jayayya. To shi ne mala ya ce idil juhudu, dama stand dama ita jayayya shine idil jahadu, ta yanda dama ita jayayya inna ma yakunu, tana kasancewa ne mimman alima shay'a, daga wannan da ya san wani abu, summa ankarahu, daga baya kuma sai ya inkare shi, yayi inkare shi, yayi musu ne. To wannan sai a kire shi mai jayayya. Yace ka qaulihi ta'ala, kaman magana Allah maɗaukaki, dan a karantar da kai Qur'ani, in ka ji ya kire mutun da cewa mai taurin kai, mai jayayya, daman ga wanda ya san abin nan haka ne yake, ya san gaskiya abin, da gangan ne yake jayayya. Dan ka tabbatar da Qur'ani haka yake bayyanawa, sai Allah kama zancen Fir'aunu. Allah ya ce wajahadu biha, Fir'auna da mutanansa, wajahadu biha, su yi jayayya na da musu, biha, da ayoyin da Annabi Musa ya zo da su, duk mu'jiza, aya, dalilai wanda Annabi Musa ya zo da su, Wajahadu biha, su yi jayayya ne da wannan, amma wastaiqanata anfusuhum, amma dukkaninsu zuciyoyin sun tabbatar musu da wannan. Mun gane ma'anar? Su da kan sun san Annabi Musa manzo ne na Allah, abin da ya zo da shi gaske ne, amma sai sun kai jayayya da shi, tare da cewa zuciyoyinsu wastaiqanata anfusuhum, zuciyoyin sun tabbatar musu da wannan. Dan me sun kai jayayya? To Allah ce zulman, saboda zalunci, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma son girma. To wannan daman shine ka'ida, ko yanzu nan ko gobe ko jibi, kaga mutunan da ke kin gaskiya, dama abu biyu ne ke sai ya shi kin gaskiya: zalunci da son girma, zalunci da neman matsayi. Mutum ya san abin ga ba haka yake, amma ya birsha ya ce abin ga haka ne, saboda kuɗan matsayi, saboda me? Saboda son girma da zalunci. Mala ya ce sun ma'azzahu, sannan sai Allah ya ta'aziyya ga annabi. To menene ta'aziyya dama? Da harshen larabci menene ta'aziyya? Ya ce an ta wajen ta'aziyya a hankurtar da mutum ko a rarrashi mutum. Shi yasa da fahimta ta su Uthaymin, hatta a yi mutum mutuwa ba kowane ba ne ma ake zuwa ma ta'aziyya. Dama abin da ake ta'aziyya a hankurtar da mutum. Kun ji labaruwa ne rashin ɗan uwan shi da yayi, ko rashin matarsa da yayi, rashin ma'aifin shi da yayi, rashin ɗan shi da yayi, rashin makwabcin shi da yayi, ya samu matsala har abin yana so ya kawan mai natsuwar shi, har yana so ya hwada mu wani hali. To sai ku zo ku rarrashe shi, ku yi wa'azi, ku yi nasiha. Dama wannan shine ta'aziyya. Shi yasa so sai mai sun ce ba ko ake ma ta'aziyya ba. Ga wanda daman shi ya san komai daga Allah ne, abin ya faru dama ya sallama al'amuran Allah ne, babu wata damuwa. To wannan a kaddara ko ba zo kai mai ta'aziyya babu matsala, saboda shi bai zargin ka ya ce wani ayo ayo mutuwa ban gane ka zo ba. Dama ya san komai na Allah ne, haka Allah ya kaddara wani ya rasu shikenan, kuma kowa zai tahi. Mun gane ma'anar? To amma wanda ba shi ba, wanda yana iya cikin rezo ko ƙarshen da ma shi na iya ƙiyayya da kai, to sai ka zo ka mai ta'aziyya saboda saddu zari'a. Mun gane ko? Eh, kamar yadda manzon rahama yana tare sahabbansa, sai an karantar da shi wance da ɗanta ya rasu gashi can, kamar da Hausa a ce ta kusa sakin rezo. Sai annabi ya ce masahabbai ku taso mutum. Annabi ya zo da sahabbansa sun ga zo bakin gidanta, an ka ce manzon rahama na sallama, an ka bashi izini. Annabi da sahabbai sun ga zo sun ga zamana. Annabi ya zo ya mata nasiha. Annabi ya ce labari ya zo muna ɗanki ya rasu, amma ga abubuwan da ke gudana, ki ji tsoron Allah, ki nemi lada ga Allah. Haka Allah ya kaddara. Duk abin da Allah ba su a nashi ne, abin da ya karɓa nashi ne. To hatta koro magana ga annabi, ta ce ma annabi, saboda ni ne na kasance marashiya, ma'ana ban da ɗiya, ɗan daga ran shikenan ya mutu, shikenan kuma ni na zanu ya hasara, ɗiya na sun mutu. Annabi ce ai ba ke ce ake kira mai hasara ba, wadda Allah ya jarabe ta tana aihuwa ɗaya na mutuwa, musulma ba a kiranta mai hasara, ba a kiranta mai hasara. Annabi ya ce ai mai hasara tana nan wadda ita ba ta yi rashin ɗiyanta ba su ta mutuwa ba, tana nan raye da ɗiyanta ƙanana, saboda mutuwar ɗiya ƙanana ga iyaye akwai rahama, saboda za su ceci iyayensu ina alƙiyama. Mun gane ma'anar? Shi yasa babu bakin ciki da damuwa ga dukkanin musulmi musulma wanda Allah na ba su ɗiya suna mutuwa, wallahi babu bakin ciki. Ɗiyan na alƙiyama annabi ya ce idan an ce su shiga aljanna sai su ce wallahi ba mu shiga aljanna ya Ubangiji, sai uwayenmu sun zo. Sai su tsaya bakin gate aljanna, sai a ce ina uwayen su zo, su ɗiyan su ke jawo uwayen su ya su aljanna. To sai annabi ya ce ashe ke ba mai hasara bace, wadda ta yi hasara wannan gibi wadda ɗiyanta ba su mutu ba. To sai annabi ya karanta da ita ai ba wata wadda ɗiyanta biyu za su daga ta mutuwa face za su sha makance ta daga shiga huta. To wannan lokaci na sayar na Umar yana nan har ya tambaya annabi ko da ɗaya biyu ne, annabi ce ko da ɗaya biyu ne. To kun dai muhallin shahid, ashe ana zuwa mutum ta'aziyya ne ga mutunan da an ka san mutuwan nan da an ka ta taba shi yana ya sakin rezo. Mun gane ma'anar ko? Shi yasa taron rasuwa bai da asali, ko ku bari ko kar ku bari ko kun sani. Da ayi mutuwa makabata kowa ta zuwa sha'anin shi, kowa ta zuwa sha'anin shi.
Kai da an kai ma rasuwa, ka tai wurinka ka zamna. In ba ka iya zama bakin sana'arka, ka samu wurin da ka zo ka zamna, kar ya zan dai wurin nan da ka zamna dan a zo ne a gaishe ka. Da yan kai haka nan ka kirkiro wani abu wanda shari'a ba ta san da shi ba. Yalla mun fahimta. Babu inda shari'a ta ce idan an kai maka mutuwa ka tanadi wani wuri ka zo ka zamna dan mutane zo su gaishe ka. Wurin da an naka inda kake zama, can da za ka zo ka zamna, dama wurinka ne, bisa aikin ka ne, wurinka ne da kake zama, wanda ya zo ya gaishe ka to. Kuma ta'aziyya ko bayan shekara nawa sai a yi ta. In ka ji labarin ayi mutum rasuwa, wani ashe ana hira, cikin hira sai ka ɗauko hirar wane, wane lahiya, wai na ji ban gan shi, a ce ai ya rasu, subhanallah ya rasu, wannan labari wannan sannun mu, Allah shi mai rahama, Allah shi maka, sai ka mai addu'a, shikenan. To amma ga sanin rashin sanin shari'a malam, idan an kai mutane mutuwa to sai a ƙara wata mutuwa, so aka kowa ya zaka ya zamana, ka baro sana'a ka, ba mamaki kana ciyar da mutum 15 har 20, wasu aka ka zo dole ka zamana cikin runwa, wa zai ciyar ma da su? Oho, shi wanda an kai mutuwa in bai gane ka ba shi ta kiyayya da kai shi ta kibci. To wannan duka ku ne kun sa kanku, a ji tsoron Allah a bari. Wanda ya mutu duk inda kuke ta roƙa mai gafara, Allah ya gafarta mishi. A gurguje to shi ne mala ya ce walakin zalimina bi ayati Allah yajhaduna. Kun ga mala ya ce azzahu, sai Allah ya yi ta'ziya ga annabi, ma'ana ya rarrashi annabi, wa anasahu, ya ɗebe ma annabi kewa, bima zakarahu, na abin da Allah ya ambata mishi, mimman qablahu, na wanda suke gabaninsa. Da sai Allah ya ambata mai annabawan da suke gabani ne ga abin da ya faru gare su. To duka wannan sai Allah ya rarrashi zuciyar annabi, kuma Allah ya natsa da zuciyar annabi na abin da ya ambata ma annabi na wanda suke gabaninsa. Wa wa'adahu, kuma Allah ya annabi ya yi alƙawari ga annabi bin nasari, na cewa zai samu cin nasara, bi qaulihi ta'ala, da magana Allah maɗaukaki da Allah ya ce walaqad kudhibat rusulun min qablika, haqiqa an karatar da manzanni gabaninka. Al-aya, ma ya ce wannan aya, faman qara'a, duk wanda sun karanta wannan aya na cewa la yukdhibunaka, saboda akwai masu karanta shi da wannan bighair tashdid, la yukdhibunaka, kaga bit takhfif ba bit tashdid ba. To idan an karanta la yukdhibunaka, ma'anar shi, ma'ana ce fa ma'anahu la yajidunaka kaziban, ba su same ka makarici ba, kai ba makarici ba ne. Qala al-Farra, Imam al-Farra yana fada, wal Kisa'i, da Imam al-Kisa'i ya ce la yaquluna innaka kazibun, ba su fara faɗa cewa kai annabi makarici ne. Su mushrikan Maka ba su fara faɗin cewa annabi makarici ne. Wakil wasu sun ce la yahtajjuna ala kadhibika, ba su ma fara kan hujja da ƙaryarka, su ce ai ga hujja, ai ka taɓa mana kaza. Ka sai yana ana so a kawo ma hujja cewa kai ne kai kaza, sai a kawo wani lahinka ko a kawo ma hujja da shi. To shine Imam al-Kisa'i da Imam al-Farra sun ce ma'ana shi la yahtajjuna ala kadhibika, ba su kawo ma wani dalili, ba su kawo hujja da dalili na ƙaryarka, su ce ai ga ƙaryarka da kai. Wala yusbitunahu, ba su tabbatar da wannan hujjar tasu, ko sun so su kawo hujja su tabbatar da ita, ba su kawo ta, saboda babu ta, babu ƙaryar da kai bala za su kawo hujja da ita su tabbatar da ita. Wa mimma zikira, ma ce daga cikin abin da an to wa man qara'a bit tashdid, amma wanda sun karanta da shadda, fa ma'anahu, shi ko ma'anar shi la yansibunaka ila al-kazibi, ba su fara nasabta ka da ƙarya kai annabi, ba su nasabta ka da ƙarya. Wakilo sun ce la ya'taqiduna kazibaka, ba su kudurtin ƙaryarka su ce kai ƙarya, ba su kudurtin wannan cikin zuciyoyinsu. Malace wa mimma zukira, daga cikin abin da an ka ambata, min khasa'isihi, na abin da Allah ke bantar da annabi da shi, wa birrillahi ta'ala bihi, da kuma inda Allah yake mu'amalanta annabi. Ainihin birri mun ce shine biyayya, amma ba za ka ce da biyayya da Allah yake ma annabi ba, ai wannan ka nuna rashin ladabi ko? Sai dai ka ce da mu'amalanta Ubangiji, da mu'amalanta annabi da Ubangiji yake mu'amala mai kyau, yana mai duk abin da yake so, duk abin da annabi ke so sai Allah ya bashi. Wanda Aisha ma da kanta ta tabbatar da wannan. Aisha da kanta ta tabbatar da wannan, ta ce kai da Ubangijinka yana ƙaunarka, yana son ka, duk abin da kake so shi na ma ke dan magiddi. Mun gane ma'anar. Lokacin da Allah ya ce ma annabi to yanzu shikenan ba wasu mata da sun ka halatta gare ka sai matan da a tare da kai, kuma ba za ka canza wata ba ka kawo wata, za ka zauna da su. Sai mata suna gani kenan yanzu daram lahiya lau. Daga ba sai Allah ya ce ma annabi kai Duk wanda kake so ka aura, da a kaddara wata mace ta zo ta ce ta ba da kanta gare ka, in kana son ta shikenan ta shiga gida, kai ka za ango ta za amarya. Aisha ta ce kai kai da Allah ka ya dami magindi, duk abin da kake so Allah shi ya maka. Mun gade ko? To wannan matsayi ne na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Anna Allah ta'ala, kun ga Allah maɗaukaki, khataba jami'al anbiya'i, Allah yayi magana da dukkanin annabawa bi asma'ihim, da sunayensu. Faqala, Allah ya ce ya Adam. Ba haka Allah yake kira annabi Adam ba? Shi yasa annabi Adam cikin Qur'ani wuri 25 Allah ya kire shi, ya Adam, ya Adam, ya Adam, ya Adam. Kun gani ko? Haka Allah yake cewa ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu. Shi yasa annabi Nuhu sai ka samu cikin Alqur'ani wuri 43 Allah ya kire suna ne ya Nuhu, ya Nuhu, ya Nuhu, ya Nuhu. Wuri 43 Allah ya kire shi. Haka Allah yake cewa ya Ibrahim. Kaga karar Allah yake kira suna annabi Ibrahim. Shi yasa Allah ya kire shi wuri 69, wuri 1 69 Allah ya kire suna annabi Ibrahim alayhis salam. Ko Allah ya ce ya Musa. To shi ko cikin annaba ba wanda Allah ya yawata kiran suna ne ya Musa, a kire shi da suna ne kamar annabi Musa. Sai da Allah ya kire annabi Musa cikin Alƙur'ani wuri 146, wuri 146 Allah ke kira annabi Musa. Haka Allah ke cewa ya Dawuda, ya Dawuda. Yasa wuri 16 Allah ya kire shi. Allah ya ce ya Isa, annabi Isa da annabi Adam malam duk daidai daidai Allah ya kire cikin Alƙur'ani wuri 20 da wuri 25. Kuma da zaka bibiya Alƙur'ani cikin kisoshin da shike ba wannan bayani muke ba, zaka sha mamaki. Ashe da Allah ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, misalin su guda. Shi yasa duk sunayen su wuri 25 an kire su, amma banda laƙabi, saboda shi annabi Isa, Isa shine sunan shi, amma laqabuhu huwa Almasih. Amma za ka samu Almasih, kalma ta Almasih, Almasih wuri 11 Allah ya kire Almasih, Almasih. Amma sunansa Isa wuri 25 Allah ya kire ya, iri yanda an kire annabi Adam wuri 25. Haka Allah yake kira ya Zakariya, annabi Zakariya Allah ya kire shi wuri 6, wasu ce wuri 7. Annabi Yahaya wanda ɗane na ɗan annabi Zakariya wuri 6 Allah ya kire shi. Amma walam yukhatab huwa, amma Allah bai magana da annabi iri yanda yake magana da annabawa da sunan su ƙarara. Sai dai Allah ce ya ayyuhar rasul. Allah bai taɓa kira annabi Muhammad suna ne ƙarara ba, sai in zai ba da labari kamar yadda za mu gani. Amma in Allah na magana da shi, Allah iri yanda yake kira ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim, ya annabi Muhammad Allah bai kira shi da sunan shi ƙarara, sai dai ya ayyuhar rasul, ko ya ayyuhan nabi, ko ya ayyuhal muzammil, ko ya ayyuhal muddathir. Amma in kaga Qur'ani ya zo da suna annabi Muhammad ƙarara, labari ne Allah ke basuwa. Shi yasa wuri biyan ne kawai zaka samu an kira sunan shi. Aya farko Allah ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kaga labari ne Allah ke basuwa. Annabi Muhammad bai kasance ba face manzo ne, manzanni sun shuɗe gabaninsa. Kaga labari ne Allah ke basuwa. Ko kuwa Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammad bai kasance uba na mazaizayen ku ba, cikin ku sahabbai babu dan shi, balantana ce ga da annabi Muhammad. A'a, walakin rasulullah, annabi ne na Allah. Kuma da cikin suratu Muhammad Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wa aminu bima nuzila ala Muhammadin. Kaga shi ma Allah yake da shi qarara Muhammad. Da kuma cikin suratul Fatah Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Sai wuri guda na ƙarshe wanda ya zo da ismu tafdil, annabi Isa ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di, kaga ismuhu Ahmad, ismu tafdil Ahmad, wanda ya kowa godiya ga Allah. To su ne da samu cikin Qur'ani, amma Allah bai kira annabi Muhammad da sunansa saboda matsayin shi ga Allah. Sai dai ya ayyuhar rasul, ya kai wannan annabi mai daraja, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai daraja, ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda kan lulluba, ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lulluba. To kare haka saboda matsayinsa. To mun kai ƙarshen wannan fasali ko? Insha Allah sai darasi na gaba, darasi na 8 ko na nawa ne? Darasi na 7. Sai mu tashi alfasalur rabi'u insha Allah. Sai kuma gobe karatu na gobe na kitabu ta'alim, abin nan ta'alimul muta'allim.
Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kaka ne ke, Allah ka mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun kargaye mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai saro, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Ya Allah, wanda ka karɓi rayukan su musulmi, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta makoman mu. Ya Allah, don masu nufatan wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa shirin su gare su. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.